يفقهوا قولي. Assalamu iyayena mata na wannan gari mai albarka, garin Biu a jihar Borno. Barkanmu da asubahi, barkanmu da kasancewa a wannan gida na Alai Mustapha Abubakar Imam ko Alai Mustapha Kudi. Kudi ne ko kuɗi? Kuɗi, ni kuɗi nake ta cewa wallahi. Amma dai gwanda a ce kuɗin ai yafi. Ai duka daidai ne, ba saba ba ai. A wannan gari na Biu mun haɗu ne a wannan gida saboda munasaba guda biyu. Munasaba ta farko shine aurar da ‘yarmu da kuma ɗanmu mijinta, wanda aka yi jiya a masallacin mai martaba sarki, aka yi fatiha, aka raba goro, aka yi addu'a, kuma an yi wa'azuzzuka da yawa a cikin gari, ana ma kan yi ba a gama ba. Ina addu'a tare da ku, Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba da lafiyar zaman lafiya. Mahaifiyar wannan yarinya shekarun da suka gabata na zo nan tare da ita muka yi wannan zama da sauran abubuwa. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata afuwa. Na haɗu da ita a Makka haɗuwar mu ta ƙarshe a hajji, ta zo ta gaishe ni a gindin harami, shine ganin da na mata na ƙarshe. Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ‘yarta ta gaje ta ta mafita. Shi kuma Ali Mustapha Allah ba shi haƙuri, Allah ya canja masa da wacce ta kai ta ko wacce ta fi ta ko wacce take daidai da ita. Abu na biyu shine a bayana ɗin nan za ku wani katafaren gini da tun shekaru ake ta mafarkin za a yi da ita wannan marigayiya, ita ma tana cikin da suka ba da shawara cikin abin da Allah ya ba Alhaji Mustapha, ya ware wani abu ya taimaki marayun garin nan da kewaye gaba ɗaya. Shine gina gidan marayu da kuma makaranta da za a karantar da su addini. Manzo Allah ya ce ana wa kafil yatimi ka hatayn fil janna. Da ni ne mai kulawa da maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Annabi ya haɗa yatsunsa guda biyu. Muna fata Alai Mustapha wannan gudunmawa da ya bara addinin musulunci, Allah ya haɗa shi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna saboda wannan hidima da wannan ƙoƙari da ya yi na wannan gina katafaren guri don kulawa da waɗannan marayu. Shi ma Allah kula da nasa marayun, Allah ya kula masa da su. Ko kuma Allah ya ba ku ikon cin moriya da amfani da wannan gini. Duk 'ya'yan da suke marayu ne, Allah ya ba su ikon fa'idantuwa da kuma amfanuwa da wannan guri. To, yanzu ga mu mun haɗu da ku iyaye mata da kuma maza don saboda isar da wani saƙo gajere da zai amfana da mu a addinin mu da kuma rayuwar mu. Barkanku da asuba, barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi kuma a wannan gida mai albarka. Zan yi abun a gurguje saboda akwai yanayi na ruwan sama da damuna. Zan yi magana akan abubuwa ne gaba-gaba. Da farko dai ina so ne magana akan wato zaɓi da namiji ya kamata ya yi, wace irin mace ya kamata ya zaɓa in zai aure, haka ita ma mace wani irin miji za ta zaɓa. Zai mana amfani gaba ɗaya saboda duka muna shan wahala. Maza suna shan wahala da ku, kuma kuna shan wahala da maza. To amma daga cikin kurakurai da ake yi, aure ake zamansa babu daɗi, shine kuskure wajen zaɓen auren. Duk lokacin da iyaye ba su mai da hankali ba wajen zaɓa wa ‘yarsu mijin ƙwarai ba, haka duk lokacin da miji bai mai da hankali ba wajen zaɓen mata ta ƙwarai ba, to za su ɗanɗana kuɗarsu a rayuwa. Ƙaton gida wallahi ba shi ba ne kyawun mace, siffarta, Da kwalisarta da waye duk ba shi ba ne. Zuciyar da halin da ɗabi'a shine abin damuwa. Na sha faɗa, ko mata ina tausayin ku ƙwarai. Idan kuka yi kuskure ba ku gyara halinku ba, kuka yi kuskure ba ku gyara ɗabi'unku ba, to za ki sha wahala. In kika kuskure kika shiga gidan miji ba a seti ba, kika je ba hali mai kyau kuma shi ma ba hali mai kyau, to zulumatun ne babu fawqa ba'd. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Na farko dai, wato a kula da addini. Za mu yi ta gaya muku ko da ba kwa so, ko kuna so ko ba kwa so, lallai ne duk wanda zai yi aure tsakanin ma'auratan nan guda biyu ya kula da addini. Shine at-tadayyun. Manzo Allah ya faɗa hadisi sahihi ingantacce, Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, fazfar bi zati dini taribat yadak. Duk wanda zai aure ya ƙoƙari ya ribata da wacce take mai addini. Ku yi haƙuri, idan kina so ki kasuwa ki daraja, ki yi addinin da gaske, ba addini da ƙarya ba. Ko kin saka niƙabi ko kin saka hijabi ko kin lulluɓe jikinki, amma in zuciyarki ba ta da kyau, to za a sha wahala da ke. Ba iya hijabi ba ne, ba iya lulluɓe jiki ba ne ba kawai addini ba. Zaman yau da gobe ɗin, mutunta miji, kimanta shi, darajta shi, kula da iyayensa, kula da zuri'arsa, kula da rayuwarsa, rashin saka ido akan abin da bai shafe ka ba. Wannan duk yana da muhimmanci a rayuwar aure, wanda da yawan ku mata ba ku kiyayewa, ba ku lura da irin waɗannan abubuwa. Haka shi ma namiji in zai zaɓi mace, ya yi ƙoƙari ya ɗauki mai addini wacce zai ji daɗin rayuwa da ita. Lallai ke ma ki zaɓi mai addini. In kika auri ɗan duniya wanda ba Allah a cikin sha'aninsa, ba shari'a a cikin sha'aninsa, to zai ta juya ki ne kamar yadda ɗan ƙwallo yake dukan ƙwallo duk inda ya ga dama ya dake ta, saboda babu wata doka da za ta sarrafa shi. To shine sirrin auren mai addini. Kuma idan an ce mai addini, ba fa sai ana nufin wai sai wai malami ba ake nufi, ku gane. Dan an ce mai addini ba ana nufin wai malami ba, a'a. Akwai wanda ba malami ba amma yana da addini. Akwai wanda kuma malami ne amma kuma ɗabi'arsa bai da kyau, bai cancanta a bashi ma auren ba. Akwai dai ilimin amma ba aiki da ilimin. Me zan yi bayani akan yaya ake gane mai addini tsakanin maza da mata don ki huta kuma ki zaɓe mai kyau. Sannan kuma ana so wato a zaɓi abokin zaman aure wanda za a ji daɗin zaman. Lalle Allah yana so a ji daɗi in an yi aure. A ɗabi'a abin da aka sani ba shi dama yawanci aure ai ana ɗan jin daɗi da shi, ana ɗan ainihin wato samun kwanciyar hankali. Amma idan an ci sa'a, amma idan an ci sa'a, idan ba a ci sa'a ba, aka ɗauki son zuciya, ra'ayi, aka je aka yi wannan aure ko don nufin wani abu na duniya ko don nufin sha'awa, to za a sha wahala. Tibul ma'ashar, manzo Allah ce tazawwajul wadud al walud. Idan za ku yi aure, ku auri matan da kuke son su, suke son ku, kuma masu haihuwa. Hadisin Imam Abu Dawud. Lallai soyayya tana da muhimmanci. To matsalar soyayya yau ana da wahalar gane ta. Wata za ta soka ba dan Allah ba, to ba za a je ko ina ba. Wata za ta yi burin ta aure ka ne saboda wata manufa. Haka shi ma namijin, akwai wanda yake son mace ba wai son ta saboda Allah ba, son sifarta, soyayya ce ta sifarta. Duk wanda ya so ki saboda kamar ki, fara ce ke, doguwa ce ke, gajera ce ke, mai kiba, siririya, mai sifar mata, mai kaza, duk dai irin ƙaunar da ya nuna miki ta gangan jiki, to wannan abun yana iya kaucewa. Ya aure ki dan fari, wataƙila kina fara haihuwa sai ki fara koɗewa. Ya aure ki dan kyan fuskar ki, da kin fara shayarwa ɗaya biyu, ɗan ya tsotse ɗan alherin da ake gani na fuskar ki, budurcin ya tafi. Babu wata mace da za ta yi aure budurcin ta bai tafi ba, babu ita. To dan in ya aure ki saboda budurcin, to ran da budurcin ya ƙare ba, ya za a yi? Sai ya jefar da ke ko? To abin da yake faruwa kenan. Ta ce ni wallahi tallahi ban taɓa sanin baban ummi zai mun kaza ba, ban taɓa sanin baban mummy zai mun kaza ba, ya nuna mun ƙauna, ya nuna mun ba da wadda tafi ni, amma yau gashi yake wulaƙanta ni, Shi yake tozarta ni. To daman soyayyar an yi ne saboda wata sifa dan gangan jikinki. Da haka da ta kauce shikenan, kamar mangoro ne mutum ya gan shi a bakin titi, ya yi sha'awar wannan mangoron, ya je ya saye shi, yana tsotsewa ba jefar da ƙwallon zai ba. Duk wanda ya sai kankana ya ga kyanta ta baya, da ya tsotse ɗan cikin kankanan da ruwan kankanan da ɗan alherin da ke ciki ba sai jefar mai barwa tumaki su rinka ci. Wallahi yau akwai mazan da suke wa mata haka. Ki daina ruɗuwa da kyauki, ki daina ruɗuwa da wani kyan jikinki ko wata sifarki ko wani kwalliyarki ko wani adanki. Za su iya auren ki dan wannan abun, kuma da abun ya ƙare kuma su ne su jefar da ke. Ku haɗa auren ku akan so na Allah da Annabi, alwadud alwalud, alwaduda alwalud, sannan kuma ta zama mai haihuwa. Kenan yana cikin sharadi idan mutum zai aure, yana cikin shari'a idan mutum zai yi aure to ki nemi miji mai haihuwa. Ya ake ganewa? Wataƙila yarsa ta yi aure ita ma ta haihu. Ya ake ganewa? Yayansa ya yi aure shi ma yana haihuwa. Ya ake ganewa? Ƙaninsa ya aure shi ma yana haihuwa. Da haka ki rinka bincikawa a gidan ana haihuwa, saboda yana daga cikin manufofin aure samun haifayya. Haka ita ma mace idan namiji zai aure ta to yana da kyau ya duba alwalud wacce take tana haihuwa. To ya za a gane tana haihuwa tana budurwa? Ko wataƙila bazawara ce bata taɓa haihuwa ba. Ana duba ƙawayenta, ana duba ƴan uwanta, ana duba danginta, ana duba zuri'arsu masu haihuwa ne ko ba masu haihuwa ba. Sai dai kuma yau wannan ƙadiyya ta haihuwa ba duka mata ne suke so ba, ba kuma duka maza ne suke so ba. Wani ya fi son mara haihuwa kawai shi ya gaji da 'ya'ya. Wata kuma ba ta so ma yanzu ta fara haihuwa, kawai dai tana so wai ta more rayuwar auren ne kawai. To wannan kuma dai ra'ayi ne na mutum, amma dai zaɓin da manzon Allah ya bayar a zaɓe sallallahu alaihi wasallama wato masu haihuwa. Manzon Allah ya faɗi ɗibul ma'ashar ɗin nan, ya ce khairu nisa'in rakibna al-ibla salihu nisa'i Quraish. Mafi alheri daga cikin mata da suka haura ƙumi suka yi tafiya, yana nufin matan Larabawa da suke rayuwa a nan lokacin, ya ce to su ne matan Qurayshawa. Yace ahnahu ala waladin fi sigarihi, mace mai kula da tausayi da haniniya da kulawa da ɗa lokacin yana yaro, ba mace mai hantarar yaro ba, ba mace mai dukan yaro ba, ba mace mai zagin yaro ba, ba mace mai wulaƙanta shi ba. Ma'ana ana son mace mai tausayi. Bincike ya tabbatar yau da gobe ku mata Allah ya yi zukatanku akwai tausayi. Yasa ko makarantu na firamare da nazari sai ga an fi ɗaukan malamai mata saboda sun fi haƙuri da yaro. Ya miki fitsari kin yi haƙuri, ya yi kuka kin yi haƙuri. Namiji shi kuma duka zai, namiji kuma wataƙila mutunci zai ci. Mu namiji wataƙila zai ce zo ki ɗauki ɗanki, na gaji da shi. To ba kowane namiji ne yake da hanana akan ɗa ba. To lallai in miji zai yi aure, musamman idan yana da wasu 'ya'yan zai yi aure, to ya yi ƙoƙari ya zaɓi macen da take da hanana, take da tausayi, take da ƙauna ga 'ya'ya. Wata ballagazajiya ne 'ya'yanta ma ba ta kula da su balanta 'ya'yan wata. Musamman yanzu zamanin nan da ya lalace, wataƙila an yi aure, aure ya mutu, wata ta tafi, ta kashe aurenta, ta bar 'ya'ya. Idan ka auro wata yarinya sai a ce mata to saura ki je kina bautar 'ya'yan wata katuwa. Abin da ake gaya muku kenan, saura ki je kina bautar 'ya'yan wata katuwa. Wai abokiyar zaman ki da ta bar gidan ita ce wata katuwa. Wataƙila katuwar kuma mata mutu tana cikin kabari. Ni ba zuwa ne na yi bautan 'ya'yan wasu ba, ni ma zuwa ne na tarbiyyanci na. A'a, to da ba a kula da ke ba, ke ma 'ya'yar wasu ne, to a kya zo ki kai wannan matsayi. Ya mata, ku ji tsoron Allah ku gyara. Akwai matan da ba su da tausayi akan marayu, akwai matan da suna hana ma miji ya ɗauko maraya ya ajiye. Da yawa mazajen ku wasu suna so su ɗau maraya su kula da shi su taimaka masa, amma mugun halin ku, ƙetar ku da muguntar wasu daga cikin ku, wallahi sai mutum ya haƙura. Yanzu ku duba annabi cewa ya faɗa ni da mai ɗaukar nauyin maraya muna haka a gidan aljanna. Da yatsa ta da yatsar manzo Allah ta manuniya da ta tsakiya duk ya nuna sai ya ce gashi muna tare da su. Amma yau matarka sai ta hana ka ɗaukan maraya, matarka sai ta hana ka kulawa da maraya, ba dan komai saboda halin ta bai da kyau, ɗabi'ar ta bai da kyau. Bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ra'ahu ala zawjin fi zati yadihi. Mace ce mai kula da miji, tana kula da miji, tana kula da abin da miji yake da shi. Duk abin da miji ya mallaka ba ta wasa da shi, hada da dukiya, hada da gida, da hada da 'ya'ya, Haɗa da abin da ya shafi rayuwa, haɗa da abin da ya shafi mutuncinta. Ba ta zuwa tana ba da kanta, ta wulaƙanta kanta. Gata tana da aure amma tana abin tozarci. Ba irin wannan matar ba ita ake aura ba, kuma ba irin wannan 'yan matan ba su ake aura ba. Ana so mata masu kula da haƙƙin aure, mata masu kula da dokar Allah. Shi dokar aure ba mijinki zaki kula da shi ba, ba shi kike duba ba in kin bi dokar aure. Don wasu matan gani suke yi wai in sun bi dokar aure kamar sun bi baban Ummi ne, sun bi baban Maryam, sun bi baban Sule, sun bi baban kaza. A'a, aljanna kike nema, iya kyautatawarki, iya samun rahamarki. Amma wannan dokar auren yau ana binta, mata sun lalace, wasu daga cikin su sai wanda Allah ya zaba. Ga 'yan misalai kaɗan da nake so na buga. Ana kuka da ku mata, ku yi haƙuri na gaya muku gaskiya. Kun ga wayoyin nan da kuke riƙewa ya hana ku ku tsaya ku kula da mazajen ku. Kowace mace yau sai wanda Allah ya zaɓa, danne dannen waya kawai. Miji yana magana kina danna waya saboda kin rena shi. Kin ƙi kiwo ƴaƴanki abinci saboda tsabar kalle kallon waya. Ga shiga inda bai kamata ba. Matar aure tana hira da wasu. Matar aure tana sa hotonta a DP. Matar aure kin shiga uku, kina ɗaukan hotonki ki kwalliya da ado da mijinki da aka ɗaura muku aure akan sunna, kina ɗaukan hoto kina nuna wai kyanki. Daman kina da wani kyau a duniya bayan kyan da mijinki zai ganki da shi? Ai an gama maganar kyau kuma, ai kyau mijinki zaki nuna wa kyau. Fitinar ku ta yi yawa. Matar aure da rawa a TikTok, matar aure da bayyana tsiraici, a ɗauki hotonta, a ɗauki gabanta, a ɗauki ƙirjinta, a ɗauki bayanta. Ba mamaki ranar Asabar da Ladi kuma ka ganta a makarantar Islamiyya. Karatun daban, mu'amala kuma daban. Don Allah ku gyara. Wannan yasa ƴaƴanku suke koyi da ku. Zaka ga yarinya kai sha'awarta ka auro ta, wallahi idan ta zo sai ga ashe uwarta take bi. Hankalinku baya kan mazajen ku, wasu daga cikin wani abun daban kuke yi. To wannan illa ce. Ga yawo, kun ki ku zauna a gida. Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Wannan matan annabi Allah yake jawo kunne fa. Wa karna fi buyutikunna. Waye ba ta so ta zama tare da Nana Aisha aljanna? Waye ba ta so ta zama tare da Nana Khadija aljanna? Waye ba ta so ta gan tare da Hafsa, tare da Zainab, tare da wata ba ta so? Ku zauna a gidajenku inda aka san mace tana gida. Ku yi haƙuri ku bar mu, mu maza mu ne wahalallu. Mu ta fita gona, mu je kasuwa, mu je siyasa, mu je sana'a, mu je mu nemo. Ku zauna a gida ku yi hidimar 'ya'ya. Ku zauna a gida ku kula da miji. Ku zauna a gida ku yi tarbiyya. A nan aljanna ku take, a wannan gidan naki, a wannan ɗakin naki, a nan aljanna ki take hajiya. Amma yau ba ku yadda ba. Abin da ya fi komai ciwo, bakin ciki, wai kaga wai yau mata suna bin 'yan siyasa. Ina wa garla fi buyutikunna. Dan siyasa wani ya zo daga Abuja, dan siyasa wani ya zo yana raban sadaka, dan siyasa ya ko dake ba sadaka ba, yana raban dan abun alherin da ake faɗa, dan ba sadaka ba ne. In sadaka ne ai kaga sai ya kawo tara miskinai da abu, amma yana neman ƙuri'a ne. To abin ciwon shine yanzu hajiya daidai ne da auren ki je kina bin layin siyasa kina karɓan taimako. Don Allah, wannan wani irin abin kunya ne. Haka dai ake a wasu wuraren. Ina fatan Allah bai jarabe ku da wannan masifar a biyu ba. A haba, inna lillahi wa a'udhu billahi, bacci ya lalace. Ai a nan ma ana yi? To ni na ɗauka a Kano ne kawai ai. Inna lillahi. Amma dai banda wannan matan da suke gabana. Allah ya kiyaye. Dan Allah duk wacce take da ƴar uwa, duk wacce take da ƴar uwa tana da wannan ɗabi'ar, ta yi mata nasiha, ba kima ki ba ne. Yanzu zai zo ya dace a rayuwa ana ba da labari a ce an zo neman ƴarki, a ce ai wannan uwarta ƴar bin ƴan siyasa ne. Me ya kai ki? Ki bar maza, ki bar samarin titi. Ke kam Allah ya mutunta ki. Wa ƙarna, ku tabbata ku zauna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula.
Ku daina tabarruj, fita ba akan ka'ida ba, fita da bayyana tsiraici. To abin ciwo, har katanga fa wai mata aure za ga tana tsallaka katanga, yan mata tsallaka katanga ana neman taimako, matan aure tsallaka katanga, wata kan jarababbiya da goyon ta ma za ta tafi raɓe raɓe tana ba da nono tana bin layi. Kai, a wasu guraren wallahi har kwana suke a layi. Kwana, ina mai gidanki? Yana can su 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 shi ma da shi. Ya zuba ido ya ƙyale ki, kina neman abin da bai wuce kaza ba. Wataƙila ki gama yini a baki taliya ƙwaya biyu. Ko a jefa muku 100,000 ku 300. Ku je ku yi ta fama ku yayyaga kuɗin ma kafin ku karɓe su. Wulaƙanci 10 da 100. Maza su kanku, ku yi ta yawo, ku yi ta tarayya da 'yan daba, ku yi ta tarayya da 'yan jagaliyar siyasa, da 'yan shaye-shaye. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma ina kira ga malamai masu da'awa, don Allah ku faɗakar da mata muhimmancin waƙar na fi buyutikunna. Ku daina wulaƙanta kanku, ku daina tozarta kanku. Mace mai daraja ce, daraja kima ne da ita. Lulluɓe ta ake, rufe ta ake, tsadar ki yasa aka ce a rufe ki. Duk abin da yake da kima da daraja lulluɓe shi ake yi. Amma yanzu ke arharki ta kai har a saki a layin yan siyasa suna kina da aurenki, ko yarinya ma budurwa da ke neman shiga gidan miji, me kai ki? Wani irin talauci ne? To duk wannan yana cikin karya dokar aure. Wata ko mijin yana so ko baya so sai ta fita. To ba wannan ba, shi ma bai isa ba. Yau neman maza, wasu matan da auren suna neman maza. Wallahi akwai matan auren da suna soyayya da wasu da mijinta. Mayaudariya, mahainciya, kin ci amanar Allah, kin ci amanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kin ci amanar gidan aure. Kuma Allah ba zai ƙyale ki ba. Kina tare da mijinki, kina bugawa wani waya, wai tana da bestie, wai tana da lovely, wai tana da boyfriend, bestie best, wanda ya fi mata kowa. Tana da aurenta, wai in mijinta ya bata mata rai, wai sai ta buga wani ta ji muryarsa, in ta ji daɗi sai ta ce yanzu ta samu natsuwa. Wallahi akwai wanda take cewa idan mai gidanta ya bakanta mata rai sai ta kira wani ya rarrashe ta ce ki je ki ci abinci. Wallahi na muku rantsuwa ku, wallahi akwai mai gidan da ya kawo min kes yake cewa ya kama matarsa tana alaƙa da wasu maza, da wani ya kira shi a waya ya ce kai wance matar aure ce, ni mijinta ne, me yasa kake alaƙa da ita? Ya ce ai daman tana da miji na haƙiƙa. Sai ya ce ni ne miji. Ta ce, ya ce shi fa wannan kwarton shi yake faɗa. Ya ce ai wance tashi ta wahala. Ya ce in ba za ka kula da ita ba, ka ba mu ita za mu kula da ita. Wulaƙancin da kake mata, tozarta ta da kake yi, abu kaza da kake mata, ya ishe mu haka. Wannan fa kwarton kuma ya ce duk inda za ka kai ka kai, saboda ƙasar mu ta lalace, ba a bin shari'a. Kuma in ka je iya talaucin ka, iya wulaƙantan ka a gurin jami'an tsaro. Duk wanda yake da abin duniya ba abin da za a yi. Wai shine ya kira ni yake gaya mini. Na ce baka neme shi da faskare ba, ka zubar da shi tukunna. Ai sai kai kwanta kwanta ka nemo unguwarsu inda yake. Ita kuma matar ka haɗa ta da kayanta da tsummo karanta da akori kura, ka ce kama hanya ki tafi, na sallame ki. Yaya wani zai zo ya zage ka akan matarka, yana neman matarka? Irin waɗannan abubuwa marasa daɗi na neman mata, mata su nemi maza. Da ana cewa maza suna neman mata, to yau akwai matan da suke neman maza. Ba ma wannan kaɗai ba, zinace zinace na banza, zinace zinace. A zo a yi ta shuka maka 'ya'yan da ba naka ba a gidanka, ka kai shi firamare ashe dan wani ne, ka kai shi sakandare ashe dan wani ne, kai masa ɗinkin sallah ashe dan wani ne, ka kai shi jami'a ashe dan wani ne. Sai an gama kuma ka ba shi umarni ya ƙi bi. Ashe yana da ubansa, ba kai ne uban ba, ta je ta haɗa maniyinka da na wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ga illar auren mace mara addini kenan. Duk wanda ya kuskure ya auri mace mara addini zai ga bagin ciki, kuma zai ga cin amana, kuma zai ga yaudara. In mata za ku tsaya ku gyara mutuncin kanku, ku yi addini, Allah ya mutunta ku, ku samu mazan ƙwarai ku yi. Idan ba za ku yi ba, ba za mu daina ce muku ku yi addini ba, kuma ba za mu daina cewa maza su zaɓi masu addini ba.
Duk wacce take so ta yi tsada, ta yi daraja, ta yi kima, wallahi ki riƙe mutuncinki. Yau ko ɗan iskan duniya ma mai addini yake nema. To wannan duk yana daga cikin karya dokar aure. Da malamai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace mai kula da mijinta ita ake so aura. Ga taurin kai da rashin biyayya da ladabi. Ku yi haƙuri, ku nake yi wa magana yanzu. Kar ku ce mini ai mazan ma ai suna kaza. Ku bari in na haɗu da mazan su kuma sai na gaya musu. Na sani akwai mazan da ba su da kirki, marasa tsoron Allah, marasa tausayi, marasa jin kai. Amma yanzu tunda ku matan ne a gabana, burina ku gyaru. Dan Allah ku zama masu da'a. Manzon Allah yana cewa khairun nisa, sai ce mafi alheri a cikin mata, mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan amartaha ata'atka, kana ba ta umarni za ta yi maka da'a. Haka kike? Dudu yi kaza, to na ji na gode mai gida, kina yi. Binta bar kaza, kina hannuwa, in an ce ki kina yi. Wallahi da haka ne da maza sun samu kwanciyar hankali, da furfura ba ta fara buge su suna da ƙarancin shekaru ba. Wani babban matsalarsa a duniya ce ne matarsa. Da yawa yau maza ba su isa ba a gidansu. Bai isa ya ce ayi ayi ba. Ki haƙuri, na ga kina ta harara na, ni ba da ke nake ba, amma in kin tsargu wallahi da ke nake. Bai isa a gidansa ya ce ayi ayi ba. To wannan kuma mata aure ce, bai isa ya hana a hannu ba. In ya ce kar a fita sai an fita. In ya ce baya son abu kaza sai an yi. In ya ce kaza ba a bi. Kuma wasu a ce wai ana zaman aure. Shi za namijin zai ga sai ya zubar da mace. Wallahi akwai matar da kira ta ce rabanta da mai gidan shekara 20. Na ce hajiya ciwo ne kama ki? Ta ce malam lafiya ta garas. Na ce me ya faru? Ta ce ya ƙaurace mini shekara 20. Na ce to yaya? Ta ce zaman yaya nake. Ta ce an ce min auren ma babu. Na ce a aure akwai, tunda yana nan yana kawo cefane. Ai ba laifi. Yanzu ke kin yadda ke da wannan kaskancin? Ƙaurace wa maza, ƙaurace wato mata, maza ƙaurace wa mata suke, wasu dan ƙeta, wasu kuma saboda mugun halin matar. Ku rinka zama masu biyayya. Manzon Allah ya ce in ka bata umarni za ta bi. Idan nazarta ilaiha asarratka ko sarratka, in ka kalle ta sai ta faranta maka rai. Don Allah hajiya haka kike? Da mijinki ya ganki zai walƙata ya ji daɗi ya dariya, ko ku hawan jininsa ne yake ƙaruwa, ko ku sallaman ki yake da kin zo ya ce dan matsa da Allah ba ni guri isha iska, saboda halin ki bai da kyau. Yaya mace za ta yi mijinta ya rinka kallon ta ya ji daɗi? Ba kwalliya kaɗai ba. Matsalar ku sai ku rinka damuwa da gyaran jiki, amma ba kwa damuwa da gyaran zuciya. Akwai humra, akwai lalle, akwai kwalisa, akwai coge, akwai har zannuwa kuke saya na ƙarya da sosan ƙarya a ciki ku rinka sawa. Da menene? Wai dan a burge miji. To amma kuma zuciyarki ba da kyau. Dan kin yi wannan kuma halinki bai da kyau, ba za ki samu miji ba wallahi. Shi yasa matan waje suke fi ku samun miji. Ita ba auren amma za ta yi masa sama da abin da matar aure ya kamata ta yi masa. Ita fa ba auren. Ke kuma da auren, tunda kina ga kin mallake shi, kin shiga gida ba yadda za a yi da ke, musamman in kin zama guzuma uwar 'ya'ya, sai a ta azabtar da mai gida. Ku gyara halin ku. Ku yi haƙuri da ni don Allah, ku yi haƙuri. Wallahi faɗa nake muku na girma, ina so ku gyaru ne. Dan na san in kun gyaru maza suka ji daɗin ku, kuka fi kowa morewa. Mutum zai zo ya kashe biliyan guda a gida, sai ka ji ana cewa za ta fi gidan wance. Ba za ma a faɗi sunan shi ba fa, sai dai a ce gidan wance. Gidan mazajen ku, gidajen ku. Kin fi mai gidan ki more gidan. Kina da falo kaza, kina da ɗaki kaza, kina da kaza. Shi ko in ya zo iya turakarsa a nan yake kwanciya. Duk gidan naki ne, ke kike sarrafa shi. Amma halin ki bai da kyau. Ba kya jin tsawa in an miki tsawa. Ga shegiyar gulma, gutsuri tsoma, ɗauki zance kai can, ga kitififi, gulma, masifa, ga yawan ƙorafi. Duk abin da aka yi sai kin yi magana. Ke wace irin ce? Ke ba a haƙuri da ke za a aure ki? Ko babanki ba ya yi haƙuri da mamanki ba? Mamanki ba haƙuri take da babanki ba? Tunda a gidanku kin ga babanki yana wa mamanki abin da ba kya so, ke me yasa ba za ki haƙuri ba? Tunda tsohuwarki ta yi haƙuri.
Kuma gashi tausayi a wurin ku shine har yau ba ku san darajar auren ba. Ba ku san darajar auren ba, ba ku san mutuncin auren ba. Ta yaya wasa da aure kuke? Wasu daga cikin ku, billahi azim ina miki rantsuwa da sunan Allah, duk wacce Allah ya mata arziki ta samu ta riƙe miji ta shiga gidan aure, kar ta kuskura ta bari ta fita daga gidan. Ba kwa so in faɗa amma zan faɗa. Yau aure tsada ne da shi. Yau mijin ƙwarai wahalar samu ne da shi. Yau gidan aure na kwanciyar hankali sai an yi da gaske. Wallahi mata suna neman maza da za su samu kwanciyar hankali, suna nema sun rasa. In kyau kike ji, akwai wacce ta fi ki kyau tana titi ta gagara ruwa. In matsayi ne, in yar wance ne, yar wane ne, akwai wacce ta fi ki matsayi tana nan a titi ta yi kwantai. In ilimi ne, an yi bokon, an yi turancin, an yi mai, ana ƙasa. Har mahaddata alƙur'ani ustazanmu 'yan mata suna nan, ga hadda, ga ƙira'a, ga hijabi, ga niƙabi, ga tsoron Allah, ga azumin Litinin Alhamis, ga takawa, amma ba miji. Ko kuma Allah ya zo ya jarrabe ki, duk wanda zai zo neman ki mutumin banza ne, sai ya nemi ya lalata ki. Ku tambayi da yawa daga cikin mata za su gaya muku. Mutum bini-bini da mutuncinsa za ki ga ya zo neman ki, amma da ya samu dama nema yake ya lalata ki, ya tsallaka ya gudu. Yanzu wannan bai ishe ku jarrabawa ba? Ku yi haƙuri ku gyara. Manzo Allah ya ce ita ce matar da wato war'ahu ala zaujin kenan, mai kulawa da miji. To in za ku yi aure, ku maza ku nemi irin wannan mata, haka kuma mata ku nemi irin wannan miji mai kulawa. Sannan amana, lalle ne a cikin auratayya akwai amana. Idan ba amana, to ya za a zauna lafiya? Duk auren da babu amana a ciki, to wallahi bai je ko ina ba, kuma ko ya je wahala ne, dukan dukan duka ne kawai. Akwai abin tausayi ka auri macen da bata da amana. Akwai abin tausayi ki faɗa hannun mijin da bai da amana. Macen da bata da amana bata da daɗin zama, za ta maka illa, za ta yi wa 'ya'yanka illa, za ta yi wa ƙabilarka illa, za ta yi wa zuri'arka illa, kuma ba za ku haɗu da ita aljanna ba, saboda kha'ina ce. An yi mata marasa amana masu ha'inci, sun auri annabawa amma suna da ha'inci. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Ki je ki tambaya a tarihi, wace ce matar Nuhu alaihi salam, wace ce matar Lut alaihi salam. Da Allah ya zo bayani a cikin aya, ku duba, Allah ya ce daraballahu masalan lilladina kafaru, misali ga kafirai. Abun mamaki sai ce matar Lutu, ya ce kuma matar me? Matar Nuh, Nuhu da Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Waɗannan mata guda biyu suna ƙarƙashin bayin musalihai. A'a, ashe zai iya yiwa a samu mutumin kirki, shi ɗin na ƙwarai ne, amma Allah ya jarabe shi da mata mai ha'inci. Dan Allah cewa ya fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajen. Yanzu hajiya, kin yadda a sa ki cikin mata masu ha'intar aure? Binta, kin yadda baki aure ba ki shiga cikin layin fa khanatahuma? Dudu, kin fahimci haka? To ki nutsu. Amma abun mamaki, suna ƙarƙashin annabawa, manya-manyan annabawa, ba su samu alfarmar mijin ba. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Annabi Nuhu bai kare matarsa daga azabar Allah ba. Annabi Lutu bai kare matarsa daga azabar Allah ba. Allah ya ce wa qila adkhulan nar ma'a ad-dakhilin. Ku shiga wuta. Yau ga matar annabi za ta shiga wuta. Ki bi a hankali. Wallahi ki bi a hankali. Da haka addinin mijinki zaki mamaki, ki ga mijinki aljanna an haɗa shi da matan hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun, ke kuma kina wuta. Allah kiyaye. Saboda ha'inci. Zan yi bayani akan ha'incin aure a taƙaice. Fa khanatahuma, Allah ya ce ba su wadatar da su da komai ba.
Allah ya ce ku shiga wuta. Kina jin Allah ya ce matar annabi ta shiga wuta, ke sai a daga kafa wajen shigar da ke wuta. Ku zama masu amana. Menene kishiyar amana? Khiyana. Amana, amana. Kishiyar amana khiyana. Ashe khiyanar zaujiyya, ha'inci a cikin zamantakewar aure yakan iya jefa mace wutar jahannama. Ba ruwan Allah da babban gidanki fa, ba ruwan Allah da motocin da kike hawa fa, ba ruwan Allah da mazajen mijin da kika aura fa. Me Allah ya damu da shi? Zuciya, zuciya, hali. Na yadda kuna cikin damuwa, na yadda ana cutar da ku, na yadda mata ana matsanta muku, na yadda ana tauye muku haƙƙi. Dukanmu nan muna da 'ya'ya mata, kuma muna jin bala'in da ake wa 'ya'ya mata a cikin gidajen aure. Amma yi ƙoƙari ki kuɓutar da kanki, ke karki zama ha'ina. Allah ya ce ki shiga wuta saboda ha'inci. To yau daga cikin rashin amana da mata suke yi shine hatta wajibin auren ba sa kulawa da shi. Yanzu ke an aure ki, dan me ya aure ki? Ki tambaya. Zuwa ya turke ki, ya turke ki kawai ki cin abinci kamar yadda ake turke rago ko saniya ko bujimi turka. Sai da ke za a yi a kasuwa in kin yi kiba? Yankawa za a yi a ci amore? A'a. Kin zo ne ki hidima. Me yasa na faɗi wannan ha'incin? Yau an samu wasu ƙungiyoyi daga Turai da kuma cikin ƙasashenmu sun sayi filaye a gidajen rediyo, suna ɗaukan mata masu zaƙin baki marasa tsoron Allah, suna sa wa shirin suna kala-kala, su shirye-shirye kala-kala. A kowace jiha akwai irin sunan da suke sawa. Mace ce za a zo ana bayani, tana bayani akan 'yancin mata. Kin yadda yau an wulaƙanta ki, an tozarta ki, ya ci amanar ki, ya yi kaza. Ana hana mata su yi wa mazajensu abinci, ana hana mata su yi wa mazajensu hidima, ana hana matan zaman aure. Yau haka kawai za ki zo ki zauna kullum sai ya wanke shaddarsa, ya saka agogo mai tsada, ya hau mota mai tsada, ya tafi ya barki a gida. Ke yar gadi ce. Wallahi wai yau mace, wai mace wai ana program wai a gidan rediyo a jihohin musulmi, mace take buɗe baki tana gaya ƴan uwanta mata wai ke yar gadi ne da za a barki a gida, ki fita ke ma ki je ki harkokinki. Bai yadda da ke ba zai auro ki? To ina wa karna fi buyutikunna. Kar ki yadda ke yaudar kanki shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na mata. In ya miki ki masa, namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji baya sanin mutuncin ki sai kin keta shi. Sai wata ta ce ha bari in baki labarin wata, ai wata ƙawata ta burge ni, kullum in ya zo yana mata kaza, wata ran da ta same shi ta masa kaza, ta masa kaza, daga nan sai ya zo yana mata ladabi da biyayya. Wai haka ake koya muku. An hana ku zuwa islamiyya, an hana ku karatun Qur'ani, an hana ku haddace Qur'ani, an hana ku zuwa gurin da za ku ji tarbiyya, amma ana sa muku shirye-shirye a gidajen rediyo, kuma ba ku iya fashi sai ku ko a wayar ku sai kun saurara. Kina kicin kina ciki ji tana yawa, eh wallahi, eh wallahi haka ne. Ta daura, tana fa dafa abinci a kicin, ta daura waya a nan kan dan kunnanta, a wajen dan kunnanta, a wajen dan kwalinta, tana jin sharri. Waɗannan mata kashe muku aure za su yi. Waɗannan mata wakilan Yahudawa ne. Waɗannan mata biyan su ake yi, ana ba su kuɗi ne. Duk wacce ta bari aka ziga ta ta yi wa mijinta gatsali ko rashin hankali ta masa reni ya sallame ta, in kin zo zawarci wannan matan ba za ta taimake ki ba. Ba su da shirin taimakon zawarawa. Duk shirye-shiryen su wallahi ba a magana taimakon zawarawa, ba a magana auren da 'yan mata. Ki bi mijinki. Ya za a zauna ba za ki hidima ba, za ki yi mana. Ai ba dole ba ne kaza kaza, dafa abinci ba dole ba ne. Sai zai samu wani malami irin gashi gashi nan dai haka dan bakin titi, sai a ce za a yi hira da wani malami, kai ka ɗauka wani abin kirki ne, ya zo ya ta shirme, bai ma fahimci kansa ba shi karan kansa, nasoshin da ya karanta bai gane su ba, yana goyon bayan Yahudawa, mutumin banza shi ma. Ki je karanta tarihin Nana Asma'u, yar uwan Nana Aisha. Kun ga dai su ne yan gata ko? Matar Zubair bin al-Awwam. Wallahi dokin mijinta Zubairu, kashin doki inda ake ɗaura doki ita take sharewa ta ɗebe kashin. Nana Asma'u ita take fita daji ta je ta saro harawa wa dokin mijinta. Har annabi ya gamu da ita wata rana niki-niki da uban kaya a kanta, za ta kawo dabbobin mijinta.
Annabi ya ce zo ki hau abin hawa, kunya ta hana ta ta zo ta hau. To da ba a hidima, da cutar da cuta ce, Annabi zai bari a cuciyar wannan na Aisha? Kuma kin san waye mijinta? Dan aljanna ne fa mijinta. Yana cikin sahabban da aka ce yan aljanna ne kafin ma su mutu. Zubair bin al-Awwam, Sa'ad, Sa'id wa ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Zubairu dan aljanna ne. To yau ga matar dan aljanna tana hidima, inda ha'inci ne kamar yadda waɗannan mayaudara mata, maha'inta, ‘yan cin amana, wakilan Yahudawa, karnukan Turawa, abinda suke muku suke zuga ku a gidanku, da haka ne da Nana Asma'u ba ta yi wannan ba. To ba ita ba, ga Nana Fatima. Nana Fatima, akwai wata ƴa da take gadara da uba sama da Fatima? Kun san waye mijinta? Shi ma mijinta dan aljanna ne, Ali bin Abi Talib. Kun san meye matsayin Fatima? Manzo Allah ce Fatima bad'atun minni wa ana bad'atun minha. Fatima tsoka ne a jikina, ni ma tsoka ne a jikinta. Fatima wanda ya bata mata ya bata mini, wanda ya faranta mata ya faranta mini, inji Annabi. Fatima tana cikin mata yan aljanna kuma shugabannin mata a gidan aljanna. Amma Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ta zo hannunta wannan yayi kanta. Yayi me? Kanta. Hajiya kin san kanta? In kika yi surfe ko kika yi nika ko kika yi kaza saboda hidima, hannunki yana yin wata fata fata. Eh? Ko hal. A wannan wani yare ne kenan? A Baburanci. Okay, Baburawa ne ko? To Allah ya sa albarka. Idan na ji a wajen wa'azi jiya ana ta yin abin ban gane ba. To ko hal hannunki zai yi wannan kanta. Nana Fatima, Aliyu ya tausaya mata saboda hidima. Yace je ki wajen babanki idan an yi je yaki an samu bayi, ki je ki ce ya taimaka miki da baiwa da za ta taimake ki. Ta je bata same shi ba, ta bar sako. Wata ran ta je ta same shi, yace me ya kawo ki? Tace kaza, aiki yayi yawa a gida, nika yayi yawa, daka yayi yawa, surfe yayi yawa. Wannan fa number 1 din cin kenan Fatima, ka taimaka mini. Sai Annabi ya ce kina so in nuna miki abin da yafi wannan alheri? Ta ce eh. Da ke da mijinki? Ta ce eh. Ya ce idza awaitukuma ila awaituma ila firashikuma, idan kun zo za ku kwanta ke da mai gidanki, ku rinka subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, khairul lakuma min khadimi. Shi yafi muku alheri akan mai hidima da zan kawo miki a gida. Je ki ci gaba da aiki, ki bi miji ki samu gidan aljanna. Yaya mu da muke da waɗannan hadisai, muke da waɗannan shari'a, muke da waɗannan karantarwar, za a zo ana ta muku shirye-shirye a gidajen rediyo, ana kashe muku aure. Suna ce muku ku daina bin malaman nan masu tsananin addini, ku daina bin ustazan nan. To in baki bi ustazai ba, kika bi malamai masu addini ba, kiya je ki bi yan tasha, yan waka, yan iskan gari, karuwai, mutanen banza. A kira ta taro Lagos, an kira su Abuja, sun je an kama musu hotel, an hada su da maza da mata. Wata ran an gayyace su Ingila ko an je America, a koya musu ku nemar wa mata yanci. Wallahi faɗa suke da addini. Ba wannan ba, daga ƙarshe har tashoshi yanzu ake buɗewa, tasha ta kallo, a yi da Hausa, a yi da yarenku, ana kawo fima-fimai da shirye-shirye, tunda Allah ya jarabe ku da kallo. Sai a yi ta kawo muku fima-fimai, ana nuna muku ki nemi yancinki, ki kaza. Ha, yau akwai addinin da ya kula da yancinki irin addinin musulunci? Har kuɗi kitso cewa aka yi a baki. Ki zauna a gida daga safiya 247 a kawo miki ki ci ki sha. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Allah ce kar a cutar da ku, kada a kuntata muku. Wa in kunna ulati hamlin, har mai ciki aka ce a kula da ita. In an zo sake ki a kula da ki, kar a miki sakin wulakanci. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Qur'ani yace a rike ki wato da hanya sananniya a shari'a, kyautata miki. In za a sake ki, a sake ki da kyautatawa.
Akwai wani baturen banza da ya ce a miki wannan? Wanda suke sa ku gadin karnuka, suke gina shago su sa ku talla, kina talla da kwalliyarki da adanki, kina tsufa a cire ki. Ana talla da ke a gidan talabishin saboda kyanki da halittarki, da kin tsufa sai a ce kin yi ritaya. Allah ya ce a kyautata muku. Ko sakin mace ko mutum zai yi, in mutum mai hali ne zai saki mace, sai ya sake ta kuma ya haɗa ta da mota, ya sake ta ya haɗa ta da babban gida, ya sake ta ya ba ta jarin miliyan kaza. Babu addinin da ya ce ai wannan ba addinin musulunci ba. A kula da ke, a baki abinci, a baki abin sha. Manzo Allah da kansa yake nemo wa matansa abin da za su ci, har bashi ya ci, har annabi ya bar duniya da bashin kwano 30 a kansa wanda ya ciyar da iyalinsa a wurin Bayahuda ya karɓi wannan jingina yi. Addinin musulunci baya kula da mata. Ya za a zo a rena mana hankali? Ku daina ruɗuwa, ku daina yaudaruwa. Da ku riƙe amanar aure. Wallahi addini bai cutar da ku ba. Wallahi musulunci shine gatan ku. Duk matar da ta kuskura ta ƙibta bi shari'a ta bi zamani, za ki zo ga sunan tsofaffin karuwar suna nan ai sun rasa yadda za su yi. Ta gama shan taba ta ƙi auruwa, ta gama shedanci ta ƙi auruwa, in fim ɗin mai ma za ta shiga ta tsufa yanzu ba ta da abin da za a kalle ta sai a sallame ta. Duk abin da za su yi da ke wallahi za ci moriyar kallon ki ne kawai, saboda yanzu kina ana kallon duk ba ga sunan ba. Ku ba su lokaci. Duk wannan matan da suke fitowa suna gatsali, suna nuna shakiyanci, ta fidda gashi, tana wata shedaniyar yarinya, tana nan tana zagin musulunci, tana zagin shari'a, amma wai mata suna ta binta, su ne followers ɗinta miliyan kaza. Ba sa bin malaman addini a fejikansu, amma suna bin wannan matar banza. Wai ita mai nema muku yanci? Ku tambaye ta ina mijinta, tana cewa ta yi da na sani da ta yi aure, ridda fa ta yi, musuluncin fa ta bari, tana can turawa suna ba ta kuɗi. Ba gidajiya, dan kin ga tana magana da yarenki, ta fito da gashi da kwalliya, ta ƙara soso a ƙirjinta, ta yi me, ta nuna tana jin daɗi, ta nuna muku cewa ku zaman auren da kuke zaman wahala ne. Wallahi wannan abun yana mana ciwo ƙwarai da gaske. Haka wajibi ne mu gaya muku. Kun ga kafafen watsa yaɗa labaran nan, kun ga na kallon nan, kun ga na saurara, ba kowane shiri zaki je a gidan rediyo ba. Ki rinka tambayan malamai. Sannan kuma ba kowane abu zaki rinka kallo ba. Kuma ba duk abin da aka turo miki a waya shine abu mai kyau ba. Akwai ma'aikatan su sun same ku irin ku irin ku da masu rauni a cikin ku, sun ba su su ci kuɗi, su more, su lalata muku rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana akan muhimmancin wato samun kafa'a a cikin aure. Na farko mutum zai aure ya aure budurwa, ko kuma idan ita ma yarinya za ta aura ta auri mara aure, ba ta da laifi. In ta ce sai mara aure za ta aura, tana da zaɓi, ma'ana tana da choice. Ina fatan kina fahimta. Kamar yadda namiji yana ga dama ya auri bazawara ko ya auri budurwa ko, to ita ma mace tana da ra'ayin ta auri bazawari ko ta auri mara aure. To amma abin da ake so a kula da addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, falfar bi zati dini taribat yadak. Abu na ƙarshe da zan tsaya saboda ga ƴan uwa malamai sun zo, kan na cinye lokacin kuma na sa akwai tambayoyi. Insha Allah shine wasu wasiyoyi da zan yi muku ku iyayena mata kamar haka. Na farko, mata ku yi karatu, ku shiga makaranta, ku yi ilimi. Duk matar da take so ta samu yanci a gidanta, to ku yi ilimi. Ku yi ilimi. Kar ki yadda mijinki yana zagin ki yana cewa jahilar banza. An daina wannan yayin. Sai dai in zai zage ki ce malamar banza, in mara kunya ne. Duk mace mai ilimi ko yaya mai gidanta sai ya kimanta ta. Ilimin nan kuma ku yi na addini da na zamani. Ku kula, kar ki tozartar da kanki. Kar ki zo ki rayuwar da ko message aka turo miki a waya ba za ki iya karantawa ba. Mai gidanki yayi tafiya bai da lafiya ya turo da sako, ba za ki iya karantawa ba. Kar ki yi wannan. Ku yi ilimi. Me yasa na ce ku yi ilimi? Nana Aisha mai ilimi ce. Kuma ilimin Nana Aisha ba ilimin addinin musulunci ne kaɗai ba. Har ilimin zamani tana da shi. Tana da ilimin likitanci. Ta san tarihin Larabawa. Urwa ibn Zubair ɗan gidan Asma ya ce Aisha, ya umma, in an zo hadisi ki ta bayarwa, in an zo tafsiri ki ta bayarwa, idan an zo maganar harkar magunguna da cututtuka da maganinsu, Sai ki ta bayarwa. Yace ya aka kika zama malama akan wannan harka? Ba shine medicine din ba. Tace tsabar zama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da haddace magungunan da yake bayarwa. Nana Aisha har ta bar duniya ke ɗakinta da gidanta akan zo a yi mata fatawa akan ciwo, ta ba da maganin ciwo wanda ta sani. Kin karatu waƙoƙin Larabawa, waƙoƙi na Larabawa gwana ce a ciki. Ayyamul Arabi gwana ce a ciki. Kai, Nana Aisha fa Imamu Zarkashi har littafi yayi, al-Ijaba sunan littafi, fi iradi mastar rakatu Aisha ana sahaba ko ana sahaba ana sahaba. Ya kawo wasu fatawoyi, manya-manyan sahabbai sun yi fatawa, sai Nana Aisha ce Allah ya ji kanwa ne, ba haka ba ne, daidai din shine kaza. In ba ta karatu ba za ta iya gyara. Gaba ɗaya littafin gyararraki ne da Nana Aisha ta yi wa manyan sahabbai malamai, ta yi musu gyara. Ke idan baki fahimta ba, kin san gidan Nana Aisha bayan Annabi ya bar duniya jami'a ya zama. Me jami'a? University, gidan ilimi da ɗaukan karatu. Ke fa, ke baki iya tuwo ba, ke baki iya kwalliya ba, ke baki iya Qur'ani ba, baki iya hadisi ba, boko ma babu, dinkim ki tabar zaki wahala. Kuma karki yadda ki bar yarki ta rayu akan jahilci. Ku tura 'ya'yanku makaranta. Alhamdulillah kuna da islamiyu a garin Biu, kuna da makarantu, ku sa su yi boko mai tsafta da ake kula da mutuncin 'ya'yan musulmi. Musulmi ku buɗe makarantun boko naku, ku ɗauki malamai masu imani, masu tsoron Allah, masu ilimin bokon, su koyar da 'ya'yanku tarbiyya islamiyya kuma su yi musu bokon. Sannan kuma daman karatun addini ba sai na miki magana ba. Abu na biyu, don Allah ku daina kazanta a gida. Don Allah ku zama masu tsafta. Malamai sun yi magana suka ce duk duniya Allah ya halicci halitta, duk wata halitta mai daraja tana son tsafta. Duk halittar da ba ta son tsafta to kaskantacciya ne dama. Irin su ungulu mai cin kashi, mai cin mushe, alade mai cin mushe, mai cin kaza, khinzir. Allah ya misalta khinzir mummunan misali ne. Yanzu hajiya daidai ne ki rinka zama da tarin gashin ki, kina kusa da mijinki, kuna hira, kina kap kap, kina dukan kanki wai kwarkwata ta dame ki. Nace ni yanzu ba a daina kwarkwata ba har yanzu? Ai an manta da kwarkwata kam. Amma har yanzu akwai masu kwarkwata, masu kuɗin cizo, masu waye, masu waye, masu waye. Zai fita zai ce ga 200 na, in kike da na dawo baki kitso wallahi sai na ci mutuncin ki. Ke kika jawo kanki, gyara kanki, gyara jikinki, yi kwalliya, shafa turare, kula da jikinki. Kunshin nan yau kun kaura cewa ƙunshi, ƙunshi ado ne ga mata, kwalliya ne ga mata. Ko babu kuɗi in aka yi kunshin nan musamman na zamani aka ɗan yi mai ado. Kitso namiji yana jin daɗi in ya ga mace ta yi kitso ko ta gyara gashi. Ba ku yi. Waya ta cinye muku lokaci, ba tsafta a kicin, ba tsafta a toilet, ba tsafta. Wai yanzu har rikici mata suke da mazansu akan miji ya zo na yanzu har yanzu baki wanke mun toilet ɗina ba ko, to wallahi tallahi na dawo baki wanke ba ki. Dan Allah kai haƙuri, abubuwa sun yawa. Toilet ɗin mijinta ba ta iya wankewa. Da yawa yau akwai mazan da ba sa haɗa toilet ɗaya da matarsu. Yace na haƙura, karki yadda ki sake shiga mun banɗaki ga zama kurin. Haka za ta je tana bin layi da ita da 'ya'yanta. Mijinta bai yadda ta shiga toilet ɗinsa ba saboda kazama ce. Ga sakaci da rashin kula da miji, musamman wanda Allah ya musu arziki. Muna goyon baya a ɗaukar muku masu aiki. Ba cewa ne kar a ɗauki masu aiki ba, gidana ma akwai masu aiki wallahi. Dan muna tausayin mata, muna jin kayin su, amma mace ta sani yana da kyau ita ma ta motsa ko dan samun lafiyar jiki, kada hawan jini ya kashe ki, ki zo ki ƙiba, ki tubur, ki zo ki haɗu a gidan miji kullum kafa ta zama tana ciwo, ki motsa. Amma yau lalacewa ku ta kai ga wai mace wai sai ta tura yar aiki tana yi wa mijinta shimfiɗa gado. Mai gidanta fa ya kwanta da daddare ya gama birgima, ya bar gajeren wandonsa, ya bar singiletinsa, ya bar safarsa, ya bar kaza. Sai ki ji ana kiran mai aiki, wance je ki gyara gadon baban ummi. Kin yi asara wallahi, baki da kunya. Kamata ya samu tsumagiya a zane ki wallahi. Kin tona asirin mijinki. Yar aiki tana ɗauke gajeren wandon mai gida a kan gadonsa.
Kin tona wa kanki asiri. Wasu ku ba su da kirki ne fa. Wai shekaran jiya wata ta yi mun fatawa take cewa wallahi tallahi malam ina cikin damuwa da bala'i da masifa. Nace me ya faru? Wallahi malam mijina gajeren wandonsa in ya cire shi wallahi bana iya zama a ɗakin. Ita fa so take ta zagi mijinta ce min shi ƙazami ne. Ni kuma na malkato ta. Nace to ke ina kina ina kika bari gajeren wandonsa har ya zama daddawar da in an ajiye ta a ɗaki ba za a iya zama ba. Nace ki ba ki ɗauke shi? Wai shi kaɗai yake sa. Nace sai ki siyo gajeren wando guda 5 6 ko aljihunsa in bai siyo ba ɗauki, ya halatta ki siyo mai gajeren wanduna ki zube masa. Yana tashi da safe in ya zo sai dai ya ga wani wandon a kicin ba a kicin ba a toilet ko ya kuri. Ke da kanki ke barin mijin ke lalace. Na yadda kasamin mutum ne, amma za ki iya mai da shi mai tsafta. Abincin wata baya ciwuwa, kicin ɗin wata baya shigowa, toilet ɗin wata baya shigowa, duka halinku ne. Kuma yana daga cikin matsalolinku shine ƙulla alaƙa da ƙawaye da miji bai yadda ba, da bibiyar gidajen mutane da yawan yawo. Kar wata mace ta yi alaƙa da mijin da ai matar da mijinta bai aminta da ita ba, don wallahi akwai ƙawar da za ta kashe miki aure. Ku daina yi. Ya zo a cikin kissar magabata na ƙwarai, ina jin Ummu Haram ne in ban manta ba, ko wata ko makamanciyarta da za ta aurar da yarta budurwa, ta yi mata wasiya ta ce mata kin ga idan aka kai ki gidan mijinki, ranar da aka kai gidan mijinki, kafin ku fara alaka ta sunna da shi, tambaye shi wa kake so na yi alaka da su a makota, wa baka so na yi alaka da su. Kuma duk ƙawayenki ki gaya masa su, wance ya tattambayi halin su, wanda iya da ki je gidan wani, kar ki je gidan wance, wance ba na son alaka da ki. Yanzu wata ƙawar taki mijinta mai neman mata ne, kuma kina zuwa gidanta, kuma ya hana ki, kin je kina ta zagin mijin kin ce ya hana ki zuwa gurin ƴan uwanki. Yanzu wani ƙanin naki neman ki yake, wani yayin naki neman ki yake, to ya hana shi zuwa gidanku ko gidanki, kin juya magana. Ku kula, abubuwan ba su da daɗi. Daga ƙarshe ina wasiya ga maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wasiya cewa mu kula da mata, mu taimaka wa mata, saboda akwai maza a nan gurin kar su tashi suna murna suna jin daɗi sai yau an ragargaje su. Annabi kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwadaitar da mu taimakon mata da agaza musu. Kar a daki mace, kar ku daki matan ku. Duk da Qur'ani ya ce wadribuhunna, malamai sun yi bayanin wani irin duka ne, darban ghayr mubarrah, duka ba mai karya kashi ba, duka ba mai kumbura fata ba, duka ba mai zubar da jini ba, dukan ƙauna. Akwai duka na ƙauna. Ta maka laifi zaka fita ka ci ka dan ɗauki haka yan rigar ka ce wallahi ka ki sake zan zane ki kaza da nan gurin da wannan rigar, sai ta yi dariya ce to zan gyara insha Allah. Banda ɗaukan bulala, ba uban da zai yadda a ɗauki tsumagiya a zane masa ya, to kai ma kaka zane yar wani. Wata mata ta ce mun malam wallahi idan na yi wa mijina laifi wallahi a kafar gadona yake daure ni ya mun shegen duka. Ta ce da na je gida nake gaya babana da mamana, sai suka ce muna da tambayoyi dudu ko wance, akwai matsalar ci? Ta ce a'a. Akwai matsalar sha? Ta ce a'a. Akwai matsalar asibiti? Ta ce a'a. Akwai matsalar wurin zama? Ta ce a'a. Akwai matsalar kaza? Ta ce a'a. Me matsalar su? Ce ya ce duka. Ubanta ya ce uwa ki nace tashi kukan daɗi ya kawo ki. Ya ce je ki haƙura da dukan ki za ki mallake gidan nan gaba. Wannan uban bai yi alƙalancin ƙwarai ba, wannan uban bai kyauta ba. Kamata ya ka kira shi ka ce dan me kake dukan yata, ko me ta maka kake dukanta? Kai yanzu babanka zai dake ka? Kai yanzu zaka aurar da yarka budurwa a je a dake ta? To maza ku daina duka. Akwai masu mari, wani ya zabge ta da mari sai da fuskarta ta kumbura. Wallahi akwai matar da aka kawo miki tsinta mijin karya ta yi, bal ya karya ta. Kun ji na muku rantsuwa ko? Wallahi na san mutumin da aka yi wannan, kuma na san wanda aka yi wannan. Kuma abun mamaki matan malam Bahaushe da iyaye sai aka ce to sai haƙuri, zaman auren ne sai dai haƙuri, yi haƙuri ki koma. Ta koma tana dingishi da dan itacenta ya karya ta. Ku daina duka. Manzo Allah yake cewa yanzu ɗayan ku zai zo ya daki mace kuma ya zo ya neme ta da daddare. Duk in ta maka abun duka ko abun fada yi mata nasiha, an mata gyara ba sallame ta, ta ce je ki gida sai na zo. Shikenan, wannan ya fi duka zafi a wajen su. Ta je ta sha koko tare da ƙanne, ta je ta bi layin banɗaki, a dawo a ganta a gida a ga abinci ya fara Yin ƙasa ƙasa saboda wance ta taho da 'ya'yanta, to lokacin za a ce kin jawo mana bala'i. Abu na ƙarshe kuma, ku yi haƙuri, aure sai da haƙuri. Shine abin da zan rufe da shi. Aure sai an yi haƙuri. Duk ƴar ko ke ƴar waye, da ƴar malami, da ƴar mai kuɗi, da ƴar attajiri, da ƴar ɗan siyasa, da ƴar gata, wallahi idan baki shiga makarantar haƙuri ba kafin ki yi aure, to za ki fito. Kun ga mazan nan na zamani? Sai haƙuri. A'a, ni ba da kai nake ba barista. Kai tsiyarka saurin tsarguwa. In kuma so kake yi a tabo ɗaya ɓangaren, to ni ba da kai nake, kai ɗan gata ne, kai baka da matsala. Akwai masu matsala kan kusa da kai, sai dai Allah ya kiyaye. Amma yau dai za mu ɗaga kafa insha Allah ta'ala. Ku yi haƙuri da yunwa ko talauci ko rashi. Kar ki rinka kwatanta mijinki da mijin wance, ɗan federal government, wannan ɗan firamare ne yake koyarwa. Ki yi haƙuri da gidan da aka baki. Ki yi haƙuri, wata tana da dogon bene da faluka, aljanu ne ma ke kwana a cikin ɗakunan ke kuma Allah ya jarrabe ki da ke da kishiyarki kuna ciya da ɗan falo ba komai, aljanna yake nema. A gidanku da watakila kina cin mai kyau da safe da rana da daddare, kin aure miji mai ƙaramin ƙarfi. Ki yi haƙuri. Soyayyar ake so da addinin ake so, watakila arzikin yana ƙarƙashin ƙafarki. In ya daɗe da ke cikin 'ya'yan da za ku haifa, sai Allah ya tausaya muku ya muku arziki. Da yawa akwai 'ya'yan matan da sun ji daɗi sama da daɗin da suke ji a gidan ubansu. Kuma ku iyaye in za ku aurar da 'ya'yanku, ku rinka musu nasiha, ku ce wance ba za ki samu irin abincin da muke samu a nan gidan ba. Wance ba za ki samu irin katifar da ke samu a nan gidan ba. Wance ba za ki samu irin kulawar da ke samu a nan ba, ki je ki haƙuri da mijinki. Ni ma haƙuri ne da tsohuwarki, ko tsohuwar ita ma ta ce haƙuri ne da babanki. Wannan ƙyalƙyalin duniyan ba tabbas ba ne, yana iya kaucewa. Ku yi haƙuri da maza masu faɗa, ku yi haƙuri da maza masu sha'ani marar daɗi, ku yi haƙuri da maza marasa tausayi. Da wata ɗabi'a yau da maza suke da shi na neman mata. Neman mata, wannan kuma wani topic ne mai zaman kansa. Maza na aure suna neman mata. Ana ta kama su a wayoyinsu suna chatting da matan banza. Suna nan bila adadin. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kuma ku yi haƙuri da abubuwan da na gaggaya muku. Ina fatan Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara halinmu, Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a wannan aure da aka yi a wannan gida na Ali Mustapha Abubakar Imam, Allah Ubangiji ya sa musu albarka da yarinyar da mijinta da uban. Iyayen yarinyar nan, uwarsu da ta rasu, Allah ya ji kanta, mu ma Allah ya ji kanmu. Allah ya daɗa haɗa mu cikin alkhairi. Wannan ya, wannan ya, wannan ya, Allah sa ta gaji ubanta wajen kyautatawa, wajen haƙuri, wajen bin addini. Babanki ɗan gwagwarmaya ne. Duk ƙasar nan kowa ya san babanki. An yi gwagwarmayar addini a garin nan da babanki aka yi. Babanki bai da malamai sai na sunna. Duk wani abu da ya faru a nan garin sai kun ga malaman sunna su zo. Da haka wannan wani green light ne ga mijin da ya auri yarinyar nan, ya san cewa ya auri yarinya yar addini. Shi ma ɗanmu ne, ɗan uwanmu ne, kuma muna masa fatan alkhairi. Wannan makaranta da za a buɗe gobe, Allah Ubangiji ya sa a buɗe a sa'a. Allah ya sa jikokin wannan ƴa da aka yi auren ta jiya su za su zo su ci gaba da kulawa da wannan makaranta bayan Alhaji Musa ya kwanta. Allah ya sa a cikin 'ya'yansa su gaje shi wajen kulawa da addini da kulawa da musulunci. Allah ya sa Alhaji Mustapha ya gina university a garin nan ta addinin musulunci ta zama masa sadaka jariya. Muna muku fatan alkhairi, muna muku addu'a. Wannan ni duk shimfiɗa na yi, akwai malamai ga sunan, akwai ɗan uwa Barista Ishaq, akwai ɗan uwa Malam Yahaya mai mota, ga ɗan uwa Malam Lawan, shi dama abokin bugawan ku ne. Allah Ubangiji ya ba da nasara da sauran malamai na gida. Ni na gama nawa, zan tsaya ne kallo in saurari me za a faɗa. Allah ya albarkace ku. Yau dai wa'azin nawa na ga bai muku daɗi ba, duk na garan ku a ɓaci yake. Amma ku yi haƙuri. Ko kan ku damu, in aka zo za a aurar da wata akwai kanwan wannan. In za a zo maza zan ragargaza. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Bismillah, zo ka gabatar da su. Layi za a bi ko? Layi ga ɗan uwa malam Barista.
Faris.
Sheikh za ka ce wa Faris.
Sheikh Faris. To na kusa.
Assalamu alaikum. Okay.